Ga duk girman gida yana son ƙari, duk wadatar ƙarfin mota tana son a rage mata lodi ai.
To.
Zo ai ka gansu ko ka gansu nan, yan uwan likitoci ne, kullum ji suke jira suke a ce ga tiyata.
Alhaji Garba.
To kalau muke, ba wanda za a yanka a cikin su can ku karata, sai mun ci alkama, mun ci shinkafa, mun yi bacci, mun gode wa Allah, mun yabi Tinubu.
To da kace wannan magana, shi ma Christopher Musa, kowanne ɗan Najeriya ya nemi dabaru na kare kansa.
To ai daman can musulunci ya koya mana kar ka zauna a gidanka ba makami, ko yar wuka ka ajiye, dan ko akuya ce ta mutu a gidanka baka yanka ba, ai makwakwance makota sai ka biya su. Eh, ana son a samu ɗan gatari haka a gidanka da yar adda ta barazana ka kori mugu.
Ko dai kun gaza ne?
Ka san gwamnatin ma'aikata masana Allah ce. Eh, gyara kayanka ba zai zama sarkin marba ba. Christopher Musa, mutanen Najeriya sun ji ka, za su ɗau mataki.
A kawai dai wannan wani alamu ne na cewa kun gaza, ba za ku iya ba.
To ai kaga shi Christopher Musa ya yarda kowa ya fito ibada tsaro.
Eh.
To in haka ihun mugu, ta za ka ba da tsaro ba adda a gidanka?
To fa.
Ai ka ji gaskiya, Kabiru, mutane yanzu ai gangan ko za a kori mugaye.
Da ya ci da gashi dole ne a makura shi ya amai.
Eh, in yi aman ya huta, ai lafiya ya samu, ba cuta ba ce wannan, ai aman fitar da cutar ne.
Eh.
Me abin zafi a cikin dan wannan aman ne wuce kai amai sau ɗaya ka ba su guri.
Garba Kore ya ce idan ka ga kura ta wa daji kallo, to hakika akwai abincin da take nema a ciki. Ya ƙara da cewa a yanzu Najeriya ta samu shugaba Tinubu, shugaba mai tunani, tubalin tushen tafarkin tattalin arziki da tsarin ci gaban zamani. Ya ci gaba da cewa Najeriya ta zama tamkar tabar zaman lafiya da tattalin arzikin taimako saboda irin kyakkyawan tsarin da shugaba Tinubu ya shimfiɗa. An fara daina tagumi da gunaguni domin dai kullum ana zuwa da maganin matsalolin Najeriya. Yanzu dai ga Garba da labarin wani romo.
Yanzu kaga abin da jarida ta bugo yau, wani labari ne gashi nan za a fara a wannan makon.
Gwamnatin Najeriya ta buɗe shafin horar da matasa 100,000 da za su samu horo kan neman kuɗi a jihohi 36 ciki da Abuja.
Ina wancan alkawari da muka yi magana da kai kace kana so a gani a ƙasa?
Eh.
To ai kaga dai yanzu magana ce aka fara cika alkawari ko?
Alhaji Garba, a jira a gani su dafe mana.
Mu dai muna fatan alkhairi kuma muna jira, tunda an yadda yanzu an buɗe shafin ko za a buɗe cewa gashi nan matasa 100,000 a nuna musu hanyoyin samun kuɗi a Najeriya, a jihohin nan namu na Najeriya, ai girma da arziki ne, Kabiru.
Kawai dan kaza ka ta shiga akurki ta fara kyarkyara sai ka ce a baka kuɗin kwai za ta kwanta?
To ai ka san kwan za ta yi, me ya kawo kyarkyara ba kwan?
Eh.
Ai kwan ne ma yasa ta kyarkyara, Kabiru.
Ka sani ko zakara ta hango ko wani ɗan mazuru.
To ai kaga tafarkin kwai ya bayyana kenan, ka cika zance. Kabiru, ai bakin rai bakin fama in Allah ya yarda.
Eh, 'yan Najeriya fa a lokuta da dama sun ce maganganun alƙawura kawai kuke musu, ba sa gani a ƙasa.
Su ka suke gani a ƙasa, ko jiya ne maka maganar tirelolin alkama da yadda ake shigo da kayan abinci da yadda ake ƙoƙari wajen samar da abubuwan yi ko? Ai ba wannan aka fasa ba wannan ba a yi.
A nan kuma gwamnatin tarayya ta biya bashin da ya haura tiriliyan 2 na kuɗaɗen manyan ayyuka a kasafin kuɗin shekara ta 2024 na 'yan kwangila.
Yan kwangila da aka baiwa ayyuka a shekarar da ta wuce, Kabiru.
Eh.
Yanzu gwamnatin tarayya ta biya sama da naira tiriliyan 2 akan bashikan yan kwangila, kuma tana kan biya, ba wai ta biya ta tsaya ba. Abin da aka biya aka faɗa, to ai gashi nan yanzu ana sake ba da sababbin ayyuka. To imani ne yake iya biyan bashi, Kabiru. Biyan bashi imani ne, ba da rance tausayi ga jin kai. Haka yake, Kabiru.
Wato wannan dai abin a jinjina masa ne.
Ai Tinubu, bari ka ji, Kabiru.
Na'am.
Mu abin da muke kallo da muke cewa 'yan Najeriya su wa shugaba addu'a, faɗa ce ta Allah.
Gaskiya ne.
Muka ce duk mutumin da yake jin wani abu ya dame shi ya koma ga Allah ya yi addu'a, Allah ka gyara mana shugabanninmu, Allah ka taimaki ƙasar mu ko?
Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a.
To wannan gwagwarmayar take da ake yi, kana nufin ƙaramin alkhairi ce, ƙaramar ibada ce?
Domin girman addu'a sai a ruwa ko ba hadari.
Mutane suna ta ƙoƙari, ko ba ruwa sai a hadirin Allah ya yarda. To yanzu dai ƙoƙarin da muke ta yi kenan, gwamnatin tarayya tana ƙoƙari, mai girma shugaban ƙasa Tinubu muna ƙara gode masa akan ƙoƙarin da yake yi.
To a nan kuma batun siyasa za mu kalla. Jam'iyyar NNPP ta ce za ta tattauna kan makomar goyon bayan shugaba Tinubu ko ya ƙasa taron da za ta gudanar ranar 28 ga watan Agusta.
To ai shine abin ya ban dariya kuma wani gurin ya burge ni. Wannan jam'iyya gashi nan jarida ta buga, sun ce za su yi taro na ƙasa ran 28 ga watan Ogas ko, Kabiru?
Eh.
Wannan rana ta 28 ga watan Ogas za su yi taron su na ƙasa, abin da ake kira convention ko?
Wato ita ce 'yan manuniya.
Kuma za su yi wannan tattauna manufa, ko dai su tattara su bi Tinubu ko kuma su yaƙi Tinubu, haka suka ce a jarida ko?
Eh.
To ainihin abin sai ya bani dariya a wani gurin kuma sai ya bani tausayi. Daman ba Hausa ce duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi.
Menene ya baka mamaki, Alhaji Garba?
Abin da ya baka tausayi kuma wata rana sai ya baka mamaki. Ka gane?
Na'am.
Sai suka burge ni. To Allah ya sa su ɗauki abu mai amfani.
Wanne daga ciki?
Su ɗauki a goyi bayan Tinubu.
Ai ko in dai ra'ayin 'yan Najeriya za su ɗauka a ƙasa za su yi.
To ai dama akwai zaune gari banza.
Ban gane zaune gari ba.
A to in ba zaune gari banza ba, wa yake tafiya ya zanga-zanga ko yaƙi, Kabiru? Ai abin da yasa suka tattauna wannan shawara, a cikin su ma an samu hankali. Bari in gaya maka abin da yake faruwa.
To.
Ai sun yi lissafi da wanda za su kashe kuɗin su da wanda suke zuwa su karɓi kuɗin mutane. Ai mutum biyu ne suka yi shawara, wanda suke kai kuɗin su, masoyan su suka tattauna da su, suka ce to zaɓen nan fa da aka yi na cikin gurbi ya nuna iya ya nuna mana yar manuniya. Ranka ya daɗe, kar ka fito da kuɗi kai asara a banza, Tinubu zai kuma lahe zaɓen sa. Ka ji kaso na farko?
Eh.
Su ne masoyan 'yan takara kenan. To kaso na biyu kuma suka ce wallahi dan an zo cike gurbi ne, dan an kowa ya tafi garin su mun fi ƙarfin su. To wannan shawarwari guda biyu a kansa ake. To su masu cewa kar a fasa, ai ka gan aka fasa ba za su samu kuɗi a gun 'yan takara ba. To su kuma wanda suke ƙaunar 'yan takarar nan, musamman irin shugabanninsu da suke so su yi takarar shugaban ƙasa, Kabiru, su ne suka tattauna akan cewa in ma mun yunkura mun makara, abin da za mu yanzu mu kada Tinubu a Najeriya lokaci ya ƙure.
Alhaji Garba.
Ina jin ka, Kabiru.
Kai dai kullum so kake a shigo, domin ka san in an baku da ƙarfin ku ba inda za ku.
To ai ni ba na son ai ta girga asara ne.
Eh.
Ba wai ci aka ga duk girman gida yana son ƙari, kuma duk wadatar ƙarfin mota tana son a rage mata lodi ai. Eh, shi kuma gangan ko da kake gani rahamaniya ce idan aka haɗa kai. Ai yanzu ina so in tabbatar maka yan arewa mun farga. Zancen ma yanzu mu ce ma muna tunanin wani zo ya gyara mana ƙasar mu, mun janye wannan tunani. Akwai dattawa suna nan manya na ƙasa.
Eh.
Ana nan ana tattaunawa, za su fito na fito da ƙasar nan, su kori ta'addanci kuma su bai da mutunci.
Kofa.
Akwai abubuwa suna na ƙasa za su fara bayyana kwanan nan, zaka ji su. Mu fatan da muke wa Najeriya ta zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, Kabiru.
A nan ma cewa aka yi jam'iyyar PDP za ta hukunta Wike kan babban taron da za ta gudana a watan Nuwamba.
To jam'iyyar ta wace ba ta ba ce?
A'a, jam'iyya ta mutane ce, ai mutum ɗaya baya jam'iyya.
Gyauran waɗancan mutanen ne suke wannan magana, amma Wike ai shi ne PDP. In ka hukunta Wike a ka taɓa ji alƙali na alƙalin ne zai ɗaura alƙalin alƙalai?
Ban gane ba.
Ai Wike alƙalin alƙalin alƙalai ne a PDP, Kabiru.
Ai ko duk wanda ya ci da gashi dole ne a makura shi a mai.
Eh, in yi aman ya huta, ai lafiya ya samu, ba cuta ba ce wannan, ai aman fitar da cutar ne.
Eh.
Me ya abin zafi a ciki? In dan wannan aman ne, Wike kai amai sau ɗaya ka ba su guri. Amma ina so in tabbatar maka Wike shine alƙalin ƙarshe a PDP, kuma shine mai PDP. PDP ta Wike ce, ko mutum yana so ko baya so. To wa zai hukunta shi?
To a nan kuma akwai batun ƙarin albashi na masu riƙe da mukaman siyasa a wannan ƙasa, kama daga shugaban ƙasa, gwamnoni da sauran masu riƙe da mukamai.
Haka aka yi.
To jam'iyyar ADC ta koka, ta ce ta aminta ba, bata lamunta ba.
To su wanda ta su ne ma za a kawo masara da dawa da shinkafa da alkama ne?
Eh.
Su da suke so kullum a dinga wayo yunwa, kaya tsada, su ɗauka su tallata a gari su ce kar ku zaɓi Tinubu ya zo da tsada.
Kai Alhaji Garba.
Shi yasa yanzu ma da ake so a ƙara masu mukami albashi suke hasada. An ƙara albashi, ai yan takara da mutanen gwamnati za su ƙara ƙarfi su ƙara taimakon mutane. To a su wannan ne ba sa so.
Wato da tsiya suka so su yi arziki.
Yawwa, to ka ji dalilin su ai kullum su ai ka gansu ko ka gansu nan yan uwan likitoci ne, kullum ji suke jira suke a ce ga tiyata.
Kai Alhaji Garba.
To kalau muke, ba wanda za a yanka a cikin su can ku karata, sai mun ci alkama, mun ci shinkafa, mun yi bacci, mun gode wa Allah, mun yi Tinubu.
Na baba, na baba, duniya almara.
Ai su ƙara abin su, sai an ƙara albashi har na ma'aikata, Kabiru.
To a nan kuma jam'iyyar PDP ta roƙi kotu ta sauke 'yan majalisa guda huɗu da suka koma jam'iyyar APC bacin sun ci zaɓe a cikinta.
Su kaɗai suka raina? Gwamna nawa ne ya dawo APC? Gwamna nawa ne ya dawo APC? Saboda gwamna suna ba da return.
To fa.
In kun isa ku lissafa ku ce har gwamnoni, ku ga yadda za muku a garuruwan ku. Ƙaryar banza, mutane kun zo kun ci kuna kai kuna ta rashin kunya da hula a goshi. Ka raba da su, mu wannan abin da suke yi ai shine gishirin siyasa, Kabiru.
Na'am.
Eh, su karata da safe mu da su da yamma.
Kai Alhaji Garba.
Allah suna kallo za a rantsar da Tinubu duk su gama hasadar su.
A cikin tura wani saƙonni na jinjina da sauraron mu a yau da kullum. Yau wani ɗan Kwankwasiya ne ya ce ba jam'iyyar da ake karewa yake ciki ba. Ya ce wannan kwamishina da Abba Gida Gida ya dakatar da shi ya je ya yi fafutuka, duk da baya kan kujera, ya samo wasu mutane offer permanent and pensionable.
Allah sarki.
Ya ce wannan ya kamata a gaya wa Alhaji Garba a masa jinjina.
Allah sarki, ashe mumuni ne. Allah saka da alkhairi. Ai ni ran nan ma nake tambaya kai na, Kabiru.
Eh.
Yace to wai shi kwamishinan nan da aka cire shi, Kabiru, ayar tambaya, kotu ce ta ba da abubuwan da ake cewa fa kamar abin da kuke cewa yarjejeniya ko?
A
Kuma ta haɗa ta ba da sharuɗanta ko?
Eh.
To idan sharuɗan nan sun saba doka a ce zo, to ni me yasa kotu ya ta abu kuma sai a ce mutum ya karya doka, bayan kotu ce ta kira ta ce ina buƙatar beli, za mu ba da beli, amma sai an samar da mai matsayi kaza, mai igiya kaza, mai matsayin dukiya kaza ko?
Ko dai irin abin da ne da sanin ango Allah ka da yan biki dukan tsiya.
A'a, to baka gama an cire su SSA ba, wani SA an cire SSA, an cire SA, da an kore su.
To ai su wannan ana zargin cewa sun karɓa hatimin nasara ne.
Wani ma ya gaya min, ya ce a binkitawa yake bai ɗan Bello sirrin gwamnati.
Eh.
Anya ko ba wani abu a ƙasa?
Sannan zaki wanda shi kuma SA ne mai ba shugaban ƙaramar hukumar Tarauni shawara ne akan nakasassu.
To.
Ya ce Alhaji Garba yana sauraron program ɗinka duk da ba jam'iyyar kuɗi ba, ko da yaushe kuma kana burge shi.
Allah sarki.
Ya ce a gaya matasan Najeriya, duk wanda ya karatu ko digiri na ɗaya ko digiri na biyu ko digiri na uku, in dai bai da aiki, to daga yanzu ya zama ɗan ƙungiyar su.
Ye?
Eh, ya ce ɗan ƙungiya ne kawai, je a mai rijista.
A nan jan kunne ya yi.
Eh.
Ai wa'azin iyo da ake cewa haɗe du.
Ban gane ba.
Wurin wa'azin nan ne faɗe yaro faɗe babba.
A ce mutum ya digiri na ɗaya, na biyu, na uku dan bai da ofa shi ba disable ne.
To digiri ɗaya na biyu ba ka da aiki, baka ga profesa yana sai da kayan tumatiri ba?
Wannan kawai dan ya nuna duniya shi bai da girman kai ne.
A to ba ya huta ba kuwa? Ba gashi nan ana taimar addu'a da fatan alkhairi ba, su ma su aje girman kansu, aje digirin.
Amma dan kayi karatu ba ka da aikin yi, saka ka ƙungiyar masu buƙata ta musamman, Alhaji Garba.
Da kake magana, girman kai ba masifa ba ce? Ka gama digiri ba za ka yanka kankana ka sayar ba, ba za ka yi faskare ba, to ba sai ka je ka dinga shiga banki kana ɗebowa ba? Kuna goyon bayan wannan bayan Allah ya zo da magana mai kyau.
To da kake wannan magana, shi ma Christopher Musa.
Christopher Musa na gari na kowa, mugu sai mai shi dole kan wannan.
Kowanne ɗan Najeriya ya nemi dabaru na kare kansa.
To ai daman can musulunci ya koya mana kar ka zauna a gidanka ba makami, ko yar wuka ka ajiye, dan ko akuya ce ta mutu a gidanka baka yanka ba, ai makwakwance makota sai ka biya su. Eh, ana son a samu ɗan gatari haka a gidanka da yar adda ta barazana ka kori mugu.
To Alhaji Garba, ko dai kun gaza ne?
Ka san gwamnatin ma ta masana Allah ce.
To.
Eh, gyara kayanka ba zai zama sarkin marba ba. Christopher Musa, mutanen Najeriya sun ji ka, za su ɗau mataki.
A kawai dai wannan wani alamu ne na cewa kun gaza, ba za ku iya ba.
To ai kaga shi Christopher Musa ya yarda kowa ya fito ibada tsaro.
Eh.
To in haka ihun mugu, ta za ka bada tsaro ba adda a gidanka?
To fa.
Ai ka ji gaskiya, Kabiru, mutane yanzu ai gangan ko za a kori mugaye.
A nan ma dai Christopher Musa.
Christopher Musa mutumin arziki.
Ya ce za su ayyana masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya nan ba da jimawa ba.
Ai daman na gaya maka tsaro ya yi nisa, akwai bankaɗe bankaɗe suna nan.
Wato ya zuce dai da alama.
A ai ransa ba ai Christopher Musa ai ka lura idan sa ai baya bacci.
Eh.
Eh, dan uwar ruba da mutumin ruba da mai dubin yaƙi.
Alhaji Garba, wannan ku a yadda da kai a ce mutum baya bacci.
Goza mai hana laifin banza, Christopher Musa ɗan Najeriya mai kishi na ɗaya.
Kai na baba.
Haka yake, Kabiru, dole mu faɗi gaskiya ko da mutum baya so.
To a Zamfara, garin sama ta wallai.
To garin Matawalle.
APC ta lashe zaɓen cike gurbi a Ƙauran Namoda ta Kudu a jihar Zamfara.
Ka zama da suman mutane su ƙari ƙaryar banza, talaka ya gane kwanan masara.
Eh.
Ai a garin Namo da ka san abin da aka yi a garin Zamfara?
A'a.
Ai suna zaɓe suna tuwo.
Kai Alhaji Garba.
Haka suka yi zaɓen su suna zaɓen tuwo.
Eh.
In kana son tuwo to.